Muka ce banda matansa ba, shi annabin da kansa bai sa matansa ba ciki. To sai ka rikice idan baka karatu, sai ka samu kanka cikin matsala. In ko kana karatu, zaka ce da shi yanzu annabi ya kirawo wannan, waɗannan da ya kirawo a dalilin me? Sai zai ce ma a dalilin saukar aya. Sai ka ce to karanto mana ayar. Allah ce faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi fa qul ta'alu nadaw abna'ana wa abna'akum. Sai aka ce me? Wa nisa'ana wa nisa'akum. Sai aka ce me? Wa anfusana wa anfusakum. Ayar ta sa matan annabi cikin alal baiti dan ta ce wa nisa'ana wa nisa'akum. Ayar ta sa matansa cikin alal baiti. Amma menene dalili?
Shi annabi yana fahimtar
ba tunda aka ce ya kirawo ƴaƴansa ba wai sai ya kirawo ƴaƴan ba su duka. Tunda aka ce ya kawo iyalan gidansa ba sai ya kawo ba, ko wani ɓangare na iyalan gidan ya fito da su sun wakilci sauran.
Shine hikimar ya fito da Hassan da Husaini dan su wakilci sauran, ba wai dan sauran ba sa cikin Ahlul Bait ba. In ba haka ba aya ta sa matansa ta ce wani sa'ana wani sa'akum.
To saboda haka ga wannan sai ka warware wannan matsalar da shi. Dan rashin kunya sai ya sake zuwa ya ce da kai Allah ya ce inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti
wa yutahhirakum tatahira. Wannan ayan tana maganan Ahlul Bait.
Allah zai tafiyar da datti game da su, zai tsarkake su tsarkakewa. Sai kuma ya ce li yuzhiba ankum. Saboda haka ankum ɗin nan lamiri ne na mazaje, taron mazaje masu yawa wanda ba mata a ciki. Dan bai ce ba an kunna, da mata ake nufi da sai a ce an kunna. Ina ta kaga nan gurin maza kaɗai ake nufi, sai dan shi'a ya ce da kai haka. To sai ka yaya da shi, sai ka ce da shi to kai
jahili ne, baka san me kake ba.
In ba haka baka karanto ayoyin da suke kafin wannan da ka karanta yanzu. Gaba ɗaya wannan
ayar tana magana ne ma kan matan annabi. Tun farko Allah ta ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'kunna wa usarrihukunna sarahan jamila wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad dar al-akhirata fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima. Sai ce ya nisa annabi man yati minkunna bi fahishatin mubayyinatin yudha'af laha al'azabu dhifayn wa kana dhalika 'ala Allah yasira wa man yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi wa ta'mal salihan nu'tiha ajraha marratayn wa a'tadna laha rizqan karima. Ya nisa annabi, karo nabi kenan, lastunna ka ahadin min an-nisa'i in ittaqaytun فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطينا الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. ما تنسي gaba. Sai ya sake cewa wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma inna Allaha kana latifan khabira. Da maza yake nufi da sai ce fata'alau umatti'ikum wa usarrihukum sarahan jamila wa in kuntum turiduna Allaha wa rasulahu wad dar al akhirata fa inna Allaha ahadda lil muhsinina minkum ajran azima. Da sai ce wa man yaqnunu minkum lillahi wa rasulihi wa ya'mal salihan nu'tihi ajrahu. Da sai faɗa haka. Kuma ya ce wa karna fi buyutikunna, da maza ne sai a ce wa qarru fi buyutikum. Wala tabarrajna, tunda mata ne, da maza ne sai a ce wala tabarraju tabarruj jahiliyatul ula. Sai aka ce wa qimna salata, da maza ne sai a ce wa qimus salata. Wa atina zakata, tunda mata ne, da maza ne sai a ce wa atuz zakata. Wa atina Allah, tunda mata ne, da maza ne sai a ce wa ati'u Allah wa rasulahu. Yanda larabcin yake tafiya kenan. Ya rage ka tambaye ni duk da haka me yasa aka ce ankum, sai in ce maka akwai dalilai da dama da ke cikin lafazin ankum. Farko, tun da an ce ahal, a ka'idar larabci idan aka kawo ahal akan nufi mace da shi, ba a nufin ɗa sai in yana biyo bayan mace. Asali kalmar ahal tana nufin mace. To wannan kalmar ta ahal ita kaɗai duk inda take a larabce ana ba ta lamiri na jam'in mazaje. Wannan kalmar ita kaɗai. Dalili a nan gurin da zai nuna haka a kissar Annabi Ibrahim, lokacin da aka zo aka yi wa matarsa bushara cewa za a ba ta ɗa namiji, Ubangiji subhanahu wata'ala ya turo mala'iku domin a yi mata bisharan cewa za a ba ta ɗa namiji. Shine wa maratuhu qa'imatun fa dhahikat fa basharnaha bi Ishaq wa min wara'i Ishaq Yaqub. Sai ta yi mamaki, qalat ya wailata a alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha. Tace yanzu zan haihu bayan gashi na tsufa, Ga mijina ma ya zama dattijo, yanzu za mu haihu. Inna hadha la shay'un azim, wannan abun mamaki ne. Sai mala'iku suka ce ata'ajabina min amrillahi rahmatullahi wa barakatuhu alaikum. Duk da cewa ita kadai ce ahlul bait, alaikum ita kadai ce fa, saboda za su kawo lafazin Ahlul Bait sai suka ce alaikum. Ga Annabi Musa lokacin da ya dawo daga Madaina, ba shi da matarsa yake tafiya bai ta kadai. Izra'a naran faqala li ahlihi, ahal ɗin nan waye a nan gurin? Matarsa ce ita kadai, amma tunda an ce ahal sai ce umkusu, ya kawo lafazi na taron jama'a masu yawa, duk da ita kadai ce, saboda kalmar ahal. To saboda haka sai ka wayar da kan dan shi'a nan ya gane cewa abin da wannan lafazin ke nufi kenan. Idan ya ce maka ma duk da bai yarda da wannan ba, kaga wannan bayani ne a ware garara tamfar rana lokacin azhar, sai ka ce da shi karo na biyu, Ubangiji ta'ala bai so ya taƙaice Ahlul Baiti cikin matan annabi kadai ba, sai ya kawo lafazin ankum saboda sauran mazajen da aya bata faɗa ba na Ahlul Baiti su ma su shiga cikin albarkacin matan annabi, amma dai su ne ajin farko, amma an kawo ankum dan ya shafi mazajen da ba sa nan. Tun daga ka'ida idan lafazin Qur'ani ya zo tsakanin maza da mata yana magana akan maza da mata, to sai ya rinjayar da lamirin maza akan mata. In lafazin Qur'ani ya zo yana magana tsakanin masu hankali da marasa hankali, wani lokaci sai ya rinjayar da ɓangaren masu hankali bisa ga marasa hankali. Wannan haka lamiri yake zuwa, haka wakilin suna ke zuwa a cikin Alqur'ani mai girma. In ba haka ba, da Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, da maza ake mu kaɗai ko kuma har da mata? Amma duk lamirin da ake amfani da shi a ciki na waye? Na maza ne, ba mata. To shine amfanin can da an takaita an kunna an kunna, da ba wani namiji da zai samu dacewa da riban Ahlul Bait. Amma da aka ce ankum sai a ƙara so da sauran mazan da suke da wannan fallan. Amma waye ajin farko? Matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma sai dan shi ya zo sai ya cire matan Annabi ya ce ai ba sa cikin Ahlul Bait, ya faɗi mummunan magana gare su, ya la'anci Aisha, ya la'anci Hafsa, ya yi musu bakar magana saboda rashin ladabinsa. To da haka kaga daga nan zai bayyana gare ka cewa fakewa cewa su suna son Ahlul Baiti, menene wannan? Ƙarya ne, ba sa kaunan Ahlul Baiti. Sun ɗauki wani ɓangare na Ahlul Baiti sun kafircewa wani ɓangare, wanda wannan shine asalin Yahudanci. Afatuminuna bi ba'd kitabi wa takfuruna bi ba'd fama jazaa'u man yaf'alu zalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya. Abu na biyu, da awar jihadi. Shi'a na da awar jihadi tun a da can, har kuma yau shi'ar yau ma tana da awar jihadi. Za a ga samari sun yi bakin rawani, sun ki makaranta, sun ki aikin gwamnati, sun ki sana'ar yau da gobe, sun ce kowa ma ɗagutu ne a duniya, su kaɗai ne musulmi, kowa ɗagutu ne. Kuma sai an ga wannan ɗagutun an tare a masallaci ana tahajjudi, ana qiyamul layl, an yi bakin rawani. Ina za ku? Jihadi. Yau shekara sama da 17 ana da'awar jihadin, amma har yanzu ba mu fara ganin sa ba. A ina ake shiri, a ina ake training, ba mu sani ba. Wani tanadi ake ta fuskar ilimi? Jahilai suka yi jihadi lokacin annabi ko masu ilimi? Masu ilimi ba mu gani ba. To wannan da'awa ce ta shi'anci don ruɗan samari tuntuni. Abin da zai sa ka gane da'awa ce ta ƙarya, yau shekara nawa da kafa gwamnatin ƙasar Iran ta juyin juya hali? A shekarar 1978 zuwa 79 aka kafa wannan gwamnatin. Yau muna 1997, shekara nawa? Shekara 18. Iran ɗin nan tana daga cikin ƙasashe masu arzikin man fetur, tana da soja na sama da na ƙasa, tana da sojan jirgin ruwa, tana da adadin mutane, tana da mayaka. A cikin shekara 18 ɗin nan, muna son a ba mu tarihin rana ɗaya jal da sojan Iran ɗaya jal ya yi amfani da bindiga ɗaya ya harba bulat ɗaya ya kashe kafiri ɗaya. Bana jin za ku iya tunowa. Cikin shekaru 18 fa, rana ɗaya kawai soja ɗaya da zai amfani da bulat ɗaya ya kashe kafiri ɗaya, babu. Amma a diyarinka kana riƙe da cewa Iran ta yaƙi ƙasar musulmai, ita ce wace ƙasa? Sun yi shekara nawa suna yaƙin? 8. Jihadi ne ko menene? Daidai lokacin da ake wannan yaƙin, abin da Khomeini ya fito ya faɗa, ya ce kamar zaka gona ne ka taka kaya. Yace so muke mu je mu kwato Masjidil Aqsa daga hannun Yahudu, sai Iraki ta bata mana lokaci, za mu lallasa ta mu wuce sai mun kwato Masjidil Aqsa. Da ya ƙarshe tun Khomeini na da rai aka daina wannan yaƙin na tsakaninsu da Iraki, aka sasanta, har yau kuma ba a je an kwato Masjidil Aqsa ba. Ina musuluncin? Ina jihadin? Ga musulman Bosnia aka yi shekara 3 ana wahalar da su. Ga musulman Philippines yau sama da shekara 10 ana wahalar da su. Ga musulmi a Arakana, a wani ɓangare daga cikin ƙasar Bama kan iyaka da Bangladesh, yau sama da shekara 15 ana gallaza musu musiba. Ga musulman Azerbaijan, ga musulman Chechnya, ga musulmai a Somalia, ga musulman Sudan wanda yanzu ana cikin wato shirya kutu-kutun ɗin ya za a karya Sudan, da goyon bayan ƙasashen da suke maƙwabtaka da ita, Ethiopia da kuma wato ainihin Uganda da kuma Eritrea. Duk ina sojojin Iran suke ba su kai agaji ko ɗauki ba a waɗannan wuraren? Ina da'awar musulunci? Ina da'awar jihadi? Saboda haka wannan labari ne na ƙarya da ake ruɗan samari wanda baka san abin da kake ba. BBC kawai in kana saurare sai ka kare ta Iran. BBC kar ka je ko ina sai ka kare ta Iran. Iran ce za ta zo ta zuga ka a ƙasar ka ta ce gwamnatin dagutu ake, siyasar da ake dagutanci ake. A yau yanzu yaushe aka yi zaɓe a Iran? Da bai aka tabbatar da shugaban ƙasa? Democracy, jefa ƙuri'a. Ƙuri'a aka kaɗa a can yadda ake kaɗa ta a nan. Ba yaƙi aka yi ba, ba jihadi aka yi ba, ba shura kwamiti ne suka haɗu suka ce su zaɓi shugaban ƙasa ba. A'a, aƙidar dai da America take kaɗa makararrawa yau, aƙidan democracy, the majority carries the vote, wannan tsarin aka bi yanzu aka kayar da jam'iyyar Rafsanjani. Tsarin musulunci ne wannan? Daga ina aka aro shi? Daga Turai ta yamma, daga America da Turai ta yamma din, a Iran din. Saboda haka jihadi ya zama mai kenan labari, ya zama shafa labari shuni. Amma da shi suke rudan samari, sai samarin mu su ki makaranta, waɗansu suna karanta engineering sun daina, waɗansu suna karanta medicine sun daina, masu karanta accountancy sun daina, masu karanta me, wai za a yi jihadi. Shikenan sun raba su da wannan, sun raba su da addini. Wanda suka raba ka da shi aka ce shine amir ɗinku, ko juzo amma bai haddace ba zai iya karantawa, balantana karantar da kai. Kai baka yi karatun boko ba na sana'a, ko baka yi karatun addini ka gyara sallah ba, amma duk da haka kana nan zaka yi jihadi. Kai ne farkon wanda ya kamata a fara jihadin ka tukuna. Dan kai yanzu matsala ne a cikin al'umma, matsala ne a cikin society. Duk mutumin da baya da aikin yi ko baya neman sa, ai shine matsala a cikin society. Ko baka yi addini ba, ba wata aya da za ta yi maka faɗa cewa kaza ya halatta ko bai halatta ba, dan baka santa ko ba a karantar da kai ita. Sai rikici. Abu na uku, da'awar haɗin kan musulmai. Shi'a suna amfani da cewa su so suke duk musulmai kansu ya haɗu. A daina cewa wani ɗan bid'a ne, a daina zagin wani, a daina wa wa'azi wani, wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Saboda haka kowa a haɗu, da mai bori, da mai bokanci, da mai da'awar shi Allah ne, da mai cewa duk sati annabi na zuwa gidansa, da mai karama kaza, da mai falala kaza, duk a haɗu a tafi wa tasimu bi hablillahi jami'an. Idan an kafa gwamnatin musulunci, wai daga baya a rarrabe. Wai za daga baya za a rarrabe wannan matsala. A haɗu a tafi. Ai ba ma inda za a tukuna ballantana a tafi din, ina za a wannan tsarin. Saboda haka wannan rudani ne kawai, molanka ne. A tunaninka ka ɗauka cewa haka zai yi, bayan ba zai yi ba. Neman haɗuwar kan musulmi, wannan addinin musulunci ya san da zamansa. Ayoyi sun zo cikin Alkur'ani, hadisai sun zo daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Amma a wani tsari ake haɗa kai? Shin ana nufin a ƙyale kowa ya ɓarnarsa kar a munana masa, Dan dai kawai ana bukatan haɗin kan musulmai? Dole fa al'umma ba ta zama al'umma sai an yi al'amru bil ma'rufi wa nahyu anil munkar. Da rashin yin al'amru bil ma'ruf da rashin yin nahyu anil munkar shine dalilin da yasa Allah ya la'anci Yahudawa. Lu'ina allazina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam zalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu labisa ma kanu yaf'alu. Ba sa hana munkari in sun gani, dan da'awar haɗin kai kenan. Wani na zuwa wajen boka, kar ka hana shi. Wani na yin tsafi, kar ka hana shi. Wani na yin fa wannan, a kar ka hada shi. Wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, aka ce eh kar ku rarrabu. Saboda haka ƙyale shi, kowa ya nashi, kama kai naka. Ku zo da kishiyoyi aqidu kishiyoyin juna wai, amma kuma wai duk ɗaya ne. Kaga ya zama ƙarya ne wannan. Irin yadda annabi ya haɗa kan al'ummar musulmai, Umar ɗan Khattab ba Quraishi, Bilal Alhabashi baƙin fata ɗan Afirka, Salman mutumin ƙasar Farisa, suka haɗu akan kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Suka haɗu akan cewa ba wanda za a bautawa a ban ƙasa sai wa? Sai Allah. Ko ba wanda ya isa ya kawo tsarin bautar sai wa? Sai manzon Allah. Haka suka haɗu a kai. Wani bai isa ba ya kawo wani ƙarin falala ya ce wannan overtime ne a karɓa. Sai a ce bari kayanka, abin da annabi ya zo da shi shine magana. Da'u kulla qawlin inda qawli Muhammadi fama aminun fi dinihi ka mughamiri. Abinda annabi zo da shi shi ake karɓa. Wanda ba annabi zo da shi ba ajiye shi gefe guda. Wannan shi ya haɗa kansu da suka mayar da alƙibla ɗaya, wurin karɓan umarni ya zama guda ɗaya, shine wa? Allah da manzansa. Sai magana ta kare. Amma wannan ya yarda da Qur'ani da hadisi, nan zai karɓi shari'a. Wannan yana ganin in an yi mafarki da wani ma aka samu wani fa'ida a cikin mafarkin, a iya mayar da mafarkin ya zama addini. Yanzu shi za a yi kirki a wannan kuma. To don haka ya al'ummar musulmi, haɗin kai wannan wajibi ne. Haɗin kan al'ummar musulmai abu ne da Allah ya wajabta wa al'umma. Allah bai yarda ba mu ci gaba da zama a rarrabe. Amma idan an zo haɗin kai mu gane akwai bambanci tsakanin haɗin kai da haɗin baki. Haɗin baki shine in ce to shikenan, kar ka ce komai game da aqidata, ni ma ba zan ce ba komai akan taka, kai ma wancan kada ce kowa, to shikenan duk mun zama ɗaya. Wannan menene? Haɗin baki. Wannan ba haka Allah ce mu yi ba, ba haka Allah ce mu yi ba. Dan kawai yanzu na yarda ne ba zan soki naka ba a bisa ga cewa kai ma ba za ka yi mai ba, ba za ka soki na ba. Amma ban yi imanin naka daidai ba ne, kai ma baka yi imanin na daidai ba ne ba, ina kai ya haɗu? Kawai yarjejeniya ce, kar ka soki nawa, kar in soki naka. Wannan zaman lafiyan tun farko Qurayshawa sun nemi annabi ya yarda da wannan. Waddu law tudhinu fayudhinun. Sun so annabi ya sassauta, su ma su sassauta, ya dan rage zafi, su ma su rage zafi, sai a haɗu a tsakiya. Tun farko annabi ya yarda. Wa in kadu la yaftununaka an alladhi awhayna ilayka litaftariya alaina ghayra wa idhan lattakhazuka khalila ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا. Duk yadda suka yi annabi ya sassauta, ce ba maganar sassautawa. Duk yadda suka koɗa nasu ya karɓa, annabi ce ba zan karɓi naku ba. Dole sai dai a dawo a yi musuluncin kaɗai. Ya ayyuhal ladzina amanu dukhulu fi silmi kafa. Wannan shine ka'idar haɗin kai. Wannan haɗin kan da yake da sunan haɗin baki shi aka so aka yi a Kaduna a shekarar 1986 bayan kammala rikicin Kafancan. Aka yi kira gidan rediyon Kaduna duk musulmi ko ina suke su zo. 87 ko? Wai a haɗa kai saboda an munana mana. Aka taru a filin wasa a Kaduna. Me ya faru a wajen taron? Wani ya zo yana zikiri, wani ya zo yana bandiri, wani ya zo da bakin rawani, haka aka zo. Duk lokacin da mutum ya zo na la ilaha illa yana zikiri, idan ya ga tsakiyar ku dubba ku ansa zikirinsa ba, hankalinsa baya kwanta. Sai ya tuba cikin taro, can ya ji ana zikiri sai ya koma can. Su ne nashi, ku ba nashi ba ne ba. Idan mutum ya zo da bandiri da janjamin sa, ya ga duk hannun ku ba bandiri, ku ba nashi ba ne, sai ya nemo nashi. In mutum ya zo da bakin rawanin sa da zafin kai yana kabbara, bai ga kowa ba, shi ma sai ya je inda masu bakin rawani suke, in ba haka ba hankalin sa zai kwanta ba. Kai ma idan ka zo ga gemu ga komai da ya kamala, ka duba duk tsakiyar ka gaba ɗaya kowa gemun sa aske, sai ka je baka natsu ba, sai ka ne yanzu na haɗin kai kenan ko kuma menene kenan. Haka aka baje ba abin da aka kulla a wannan wurin.
Taron haka aka kulla shi aka baje tun 1987, ba abin da aka kulla. Tun da musulmai suke ba a kwana-kwanan dai ba taɓa yin taro irin na wannan shekaran ba. Duk wanda ya halarci taron zai ba da shaida haka. Da wuya yanzu a kira a sake mai taro irin wannan, amma me aka kulla tun da ba haɗa kan ba akan tsarin da Allah da manzansa suke so. In ana so a yi haɗin kai sai a zo a ce to ya jama'a, dukkan mu bayi muke na Allah, Allah kuma ya halicce mu ne don me? Dan wata hikima guda ɗaya, ita ce me? Bauta. Saboda me? Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Da Allah ya so mu yi bautan nan bai ƙyale mu haka kawai ba, sai ya turo da annabi ya saukar da littafi. Wani littafi aka saukar? Shine alqur'ani. A cikin sa akwai sallah, wa aqimus salata. A cikin sa akwai zakka, wa atu zakata. A cikin sa akwai maganan azumi, ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyamu. A cikin sa akwai maganan haji, walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. A cikin sa akwai maganan kisasi in an yi kisan kai, ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumul qisasu fil qatl. A cikin sa akwai rukunan imani, walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin. A cikin sa akwai maganar kyautatawa ga iyaye, wa wasainal insani biwalidayhi husna. Akwai maganar kyautatawa makauta, akwai kaza. Duk wannan Qur'ani ya kunsa. Dan haka ka manta da tsarinka in manta da nawa, ka manta da al'adarka in manta da tawa, mu haɗu akan abin da Qur'ani ya ce. An yadda? Eh, an yadda. Wannan shine haɗin kai. Kar wanda ya kawo wani sabon abu sai abin da ke cikin Qur'ani sai cikin hadisi. Kowa ya yadda nashi, kowa ya manta da nashi, da al'adarsa, da abin da ya saba, da abin da aka tashi ana yi a gidansu ko a garinsu ko kan gidansu ko menene, duk kowa ya manta da wannan, sai qala Allahu qala Rasulullahi. Wannan shine haɗin kai. Amma ya jama'a, yayin dai mu musulmi ɗaya ne, dan haka a daina zargin juna, a daina zagin kowa, a daina maganan kowa, man qala la ilaha illallah dakhala aljanna, kun yaudar kanku wallahi. Billahi lazi yaudaran kai ne wannan, ha'intan kai ne. Ba inda za a wannan, kafin a tashi daga wajen ma za a tashi ana muzurai. Amma a wanke zuciya da ayoyin Alqur'ani, a wanke zuciya da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan shine haɗin kai na gaskiya. To sai shi'a su zo suna so su ruɗi mutane akan wancan haɗin kai ɗin na bogi, na ƙarya, kuma su ƙarya suke. Abin da zai sa mu ce maka shi'a ƙarya suke game da maganan haɗin kai, ga dalilanmu guda uku, dukkan su na zahiri ne a zamanin ka suka faru. Lokacin da ake yaƙi tsakanin Iran da Iraki, aka gayyaci Iran da Iraki zuwa ƙarƙashin ƙungiyar musulmai ta duniya, ita ce Rabita, wadda take da herkwata a birnin Makka. Iran ta ƙi yadda akan sasantawar da za a yi musu. Ƙasashen da ke ƙarƙashin ƙungiyar OIC suka kirayi Iran da Iraki akan su sasanta su. Iran da ta ƙi yarda akan a sasanta su. Kuma yana na cewa sai in ana son a sasanta sai Iraki ta yadda kuskure ta yi, sai ta biya diya na duk abin da Iran ta yi hasara. Daga ƙarshen Majalisar Ɗinkin Duniya ce ta sasanta su, ya kuma yadda. Ya ƙi yadda da Rabita, ya ƙi yadda da OIC, ya ƙi yadda da dukkan musulmai ko malaman duniya, ya yadda da Majalisar Ɗinkin Duniya. Ina maganin cewa suna son haɗin kai a nan gurin? Na biyu, a yaƙin da ake a Afghanistan, lokacin da sojojin Rasha suka zo don su karfafi gwamnatin shugaba Najib mai ra'ayin gurguzu da socialism, aka yi shekara 9 ana yaƙi. Ubangiji ya taimaki mujahidun na ƙasar Afghanistan sau kori sojojin Rasha. Aka yi ta gabzawa da sojojin Najib har aka kore su. Lokacin da aka zo ana maganar kafa gwamnati, Shi'a a ƙasar Afghanistan adadinsu kashi 3 ne cikin 100 an kwatanta da sauran musulman ƙasan. Amma suka ce su ba za su yarda da wannan gwamnatin ba sai an ware waɗansu majalisai, waɗansu kujeru a majalisar ƙasa da sunan shi'anci. Musulunci kawai bai wadatar da su ba. Musulunci bai wadatar da su ba. Kuma sun manta a shekara 10 da aka yi ana wannan yaƙin, Afghanistan ta yi iyaka da Pakistan, ta yi iyaka da Rasha, ta yi iyaka da Iran. Har aka yi wannan yaƙin aka gama, ko harsashi ɗaya, bullet ɗaya Iran ba ta taɓa taimakawa mujahidun na Afghanistan da shi ba, tunda ba shi a suke ba. Kowa ya san wanda suka taimaka a wannan lokaci, ƙasashen Larabawa irin su Kuwait, irin su Jordan, irin su Qatar, irin su musulman Saudiya, tare da goyon bayan Ziyaul Haq, shugaban Pakistan, wanda wannan lokacin ya buɗe filin jirgin saman Karachi, ya buɗe filin jirgin saman Islamabad, cewa duk musulmin da yake son ya je Afghanistan ya yi jihadi, ya shigo Pakistan, ko ba biza za a ba shi dama ya wuce. Wanda wannan ta sa America ta yi kutu-kutu da kitififin da aka yi bombin ɗinsa a cikin jirgi ya mutu. Iran tana ina da aka yi wannan? Ina maganan maƙwabtaka, ina maganan haɗin kan musulmai, ana kashe yan uwanta tana gani. Saboda haka da'awa ce suke ta haɗin kai, ƙarya ne wannan lafazi ne da ake amfani da shi dan a yi dan a yaudar mutane. Abu na huɗu, zanga-zanga. Ana rudan samari yan zafin kai da zanga-zanga. Kaga an fito kan titi ana yi, ana zage-zage, ana ƙona tutar Amerika. Sai ka ɗauka cewa eh lallai tafiya ta yi tafiya, sai kai ma ka yi jonin ɗinsu kawai a tafi. To wannan zanga-zanga hasali wata hanya ce ta nuna baƙin rai, idan abu ya dame ka kan nuna shi, wanda ba musulunci ya kawo ta ba, kafirai ne suka fito da ita. Asalin zanga-zanga baka da rana ɗaya da zaka ce tursasawar da aka yi wa musulmai lokacin da suke Makka sun fito sun yi zanga-zanga. Baka da wannan ranar a musulunci. Annabi ya fito shi da sahabbai sun yi zanga-zanga. Abubakar ya riƙe tuta ko Umar ko Ali bin Abi Talib, har suka gama zaman su a nan, da tsanani ya tsani, abin da annabi ya ce kawai su yi hijira, bai ce ba su yi zanga-zanga. Suka yi hijira suka je Habasha har sau biyu, daga baya suka yi hijira suka je Madina. Da suka yi hijira suka yi ƙarfi aka ce su yi jihadi, amma ba maganar zanga-zanga. To amma kawai sai a rudu samarin mu, sun ki karatun addini, sun ki karatun rayuwa, sun ki sana'a, sun ki menene, sai su fito zanga-zanga. Sai a yawon kilomita 10 da kai ana zanga-zanga. Ka gama, dama kana da rarar lokaci ne dan baka da ofis ɗin da kake aiki, baka da jami'ar da kake karatu, baka da rumfar kasuwa, zaune gari banza ne, ka rasa aikin da zaka yi sai ka shiga zanga-zanga. Da aka yi awa 5 ana yawo, yunwa ta bala'i ta kama ko kuma ba ko kobo, sai ka dawo gida kuma abincin da aka wa yara, wata yar waina ce kai awon gaba da ita, wani koko ne na yara kai awon gaba da ita. To yanzu wannan shi zai jihadi, mutumin da ba iya ciyar da kansa sai kokon yara zai shanye. Duk ɗan zanga-zanga ka lura haka yake. Za a gama zanga-zanga kai ya gama caji, to kuma yanzu jiki ya rauni, to kuma yana bukatan tuwo, yana bukatan fura. Ba ya da rumfa a kasuwa, baya karatu a jami'a, ba ya da wata sana'ar yi, sai ina zai koma? Iyayen nasa daidai ɗauka suna ɗagutai, can zai koma kuma ya shiga asanne. Da yake iyaye mata suna da tausayi, duk abincin da aka ajiye wa yara kafin su dawo daga makaranta da rana ya cinye, ya yawon gaba da shi. To yanzu wannan ina amfani wannan? Abu na ƙarshe wanda shine alkhatiba, ba abin da zai fitar da mu daga cikin wannan rudani sai al'ilmun nafi da al'amal salih da kuma wato ainihin ittihadi sufu. Al'ilmun nafi, ilimi mai amfani, wanda shine ilimin Qur'ani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ilimin shari'ar musulunci, ilimin sanin hukunce-hukunce, ilimin gane halacci da haramci, wanda wajibi ne kowane musulmi a karan kansa ya dukufa wajen wannan ilimin. A nan ba ina nufin kowa ya watsar da sana'a ya shiga ilimin addini ba, a'a. Dangane da ilimin addini kana iya kasa mutane kashi biyu. Akwai wanda ilimi ya zama sana'ar su ta yau da gobe dan kasancewa su malamai masu karantarwa a makarantu na yara ko na mata, ko dan kasancewa su masu hudubar juma'a, ko dan kasancewa su malamai masu karantarwa a soro ko wa'azi da sauransu. Wannan ilimi shine aikin su dare da rana, ko da wani lokaci su faɗaɗa bincikensu da tunaninsu da tattaunawa tsakaninsu da 'yan uwansu malamai kan kowace irin mas'ala ta addini, don su ƙara wayar da kan wa junansu wajen ilimin addini. Dan su ne suke tuka al'umma, in sun gyara al'umma ta gyaru, in sun lalace al'umma ta lalace. Don haka babu kuma abin da zai gyara su, dole sai Qur'ani sai hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama.
Sauran mutane kuwa, kowane mutum wajibi ne ya san abin da zai bauta ma Allah. Idan ka ware awa 10 a kasuwa ko a wata sana'arka, lalle ne kar kai rowa da awa 1 ko awa 1.5 ka zo ka je masallaci inda ake karanta wani littafi ko na hadisi ko na fikihu ko Qur'ani ko wani abin da zaka fahimci addininka. Lalle duk abin da zaka aiwatar a addinin ta baka san shi baka nemi malami ya sanar da kai me hukuncin kaza. Kar ka gina abu bisa ga san rai, kar ka gina abu bisa ga zato, ina zaton kaza gaskiya ne. Zato baya wadatar da komai in an kwatanta shi da gaskiya. To sannan kuma sai aiki na gari, abin da duk mutum ya ilmantu da shi yayi yunkurin aiki na gari da shi. Sannan kuma wajibi ne al'ummar musulmai su yi ƙoƙari wajen samar da al'umma ɗaya. Wannan al'umma ɗaya wadda za ta tafi kan Qur'ani da hadisi ba kan san zuciya ba. Wajibi ne ya kasance an samu haɗin kai a tsakanin al'ummar musulmai. Ta iya yiwa in samu saɓanin fahimta ne da kai kan wani abu na addini, wannan baya sa in bakanta ma ko ka bakanta mun. Kokari nake in gyara ka ta hanyoyin hikima, ta hanyoyin wa'azi, ta hanyoyin faɗakarwa har ka gyaru. Ta iya yiwa ka saba min cikin al'amuran duniya, wannan baya sa in yi fushi da kai, tunda kana nan a matsayinka na musulmi dan uwana, kana son Allah da manzansa. Muna namun da kai ni zan iya yafi haƙƙina, tunda dai kana bin Allah kana bin manzansa. Kar in mayar da muna namun shine abin da zan gina alaka da kai. In ka muna namun na rabu da kai, in ka kyautata mun ina tare da kai. Wannan ba addini da sa shine manufata ba. Mai manufata addini shi yana kallon wannan bawan Allah a yaya yake, matuƙar yana kyautata alaka tsakaninsa da Ubangiji, ko ni yayi mun kuskure ya shiga haƙƙina, zan iya yafi haƙƙina. To irin wannan tunani shine zai kawo gyara tsakanin al'ummar musulmi. Ya jama'a, kamar yadda na faɗa mana, wannan magana ce mai faɗi, na bi ta ne sama sama, kuma ban san cewa zan yi magana akan ta ba sai da na zo na samu kaina a zaune a nan. Da haka kuka samu maganar ba a tsare ba yadda ya kamata ku same ta, ba sai dai ku yi haƙuri da abin da ya samu. Abin da Laraba suke cewa ne ma la yudraku kulluhu la yutraku julluhu, abin da ba za a iya samun sa ba gaba ɗaya to bai kamata kuma a yi hasaran sa gaba ɗaya ba. Da haka a nan gurin nake ganin ya kamata in takaita, duba da cewa lokaci ya ɗan ja. Abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kafin tambaya, akwai a sanarwa mai mahimmancin gaske wadda ta shafi kwamitin makaranta na Munawwara, wanda wannan makaranta tana ɗaya daga cikin makarantun da ke bayar da gudunmawa ƙwarai da gaske wajen karantar da yara da kuma mata, musamman a wannan unguwa ko a wannan yanki. Saboda haka kuma akwai matsaloli da dama waɗanda suke gallabar makarantar, waɗanda suka shafi waɗansu ayyuka na yau da gobe da kuma waɗansu ayyuka wanda suke bukatan ba su agajin farko, duba da cewa ana cikin lokacin damana, ana yawan ruwa, akwai wani wurin da in ba a gyara ba zai iya haifar da hasara mai yawa a makarantar. Da haka 'yan kwamitin makarantar suke gabatar da kokombaran su zuwa ga al'ummar musulmi da suka halarci wannan waje bisa ga cewa za a tashi a nemi taimako a halin yanzu. Don haka duk wanda yake da hali ya kamata ya taimaka wannan makaranta. Ubangiji Allah ya ba da ikon taimakawa. Duk wanda kuma ya taimaka mana, fatan Allah ya sanya haka din a cikin mizaninsa a ranar tashin kiyama. Wanda yake yana son ya taimaka amma baya da halin taimakawa, Ubangiji ya bashi lada na kyakkyawan niyyarsa. Amma lalle makarantu irin wannan suna bukatan karfafawa daga dukkan wanda Allah ya bai hali. Kuma lokacin da duk zaka bayar da taimako, ka sani cewa zaka bayar ne don ka samu sakamako gobe kiyama. Bai kamata ka yi wa kanka rowa ba. In kana da babban hali, ka bayar da abu mai tsoka. In baka da babban hali, to la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah shi taimaka mana. Assalamu alaikum.
Malam Hafiz, Allah ta shi da minti. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, barka da Allah ubangiji ya saka da alheri, kuma muna fata kafin ci gaba da karanta tambayoyi, muna so malam ya biya bashin nan na jiya game da tambayar da wani bawan Allah ya wanda ba zan iya tunawa da ba, amma dai na san kan maganar da aka karanta, kamar da aka karanta a cikin takardar cewa.